To, zan yi tambaya na a taƙaice, ina so kuma ka ban ansa a taƙaice. Malam Muhammad, ka ce yi haƙuri Malam Deedat. Ka yi zargin Kiristoci da al'ummar mutane ma gaba ɗaya suna canje-canjen wahayi kai har ma da sunaye. Kuma hakan yana faruwa saboda ana samun canje-canje yau ko gobe, saboda wasu musulmai suna dawowa Kiristoci, wasu Kiristoci kuma su dawo musulmai. Kuma kai ma ka ce da a ce annabi ya mutu kafin, wato kafin ya cika shekarunsa na 40, da ba za mu san sunansa ba ma kwata-kwata. To ni na bincika na sani yanzu cewa asalin sunansa ba Muhammad ba, sunansa Abu Kasim ne. To ina so ka gaya mun, a wane shekara ne ana kiran shi Muhammad? Wato abin da nake nufi, yaushe ne aka bashi mukami na wannan suna da ana ce mishi Muhammad? Kaɗan sake maimaita tambayan ka, ban fahimci abin da kake nufi ba. Na ce yaushe ne aka karama shi da suna Muhammad? Da yaushe ne, a wani shekara? Lokacin da aka haifi Muhammad, lokacin yana jinjiri, ɗan ƙaramin yaro, kakansa Abdulmuttalib ya ɗauke shi zuwa Kaba. Saboda bin tsari da kuma kamanceceniya da su kakanninsa Ismail, ya gabatar da wannan jinjiri ma shugabannin Qurayshawa. Sai suka tambaye shi wani suna ka sa masa, sai ya ce musu Muhammad. Suka ce sunan da daɗi, amma sabon suna ne, ba mu taɓa jin irin wannan sunan ba. Sai ya ce musu ina son jikana ya ɗaukaka a kaf cikin duniya, saboda kalmar Muhammad yana nufin wanda ake yabawa. To kaga ashe tun daga aihuwansa shine Muhammad. Wannan bayani kuma da kai na Abul Qasim ya zo ne daga baya-baya saboda al'adu na Larabawa. Misali a ce yanzu kai kana da ɗa, to za a kira ka Abul Qasim, wato baban Qasim. In aka ce Abul Ibrahim, wato baban Ibrahim. To amma ai kaga kana da sunanka. To wannan tsarin shine Larabawa suke bi na kiran sunan wani domin su karrama shi. Kaga ba sunan shi ba ne. To haka kuma za a kira ka in kana da ɗa Abubakar. To wannan Abu Kasim ɗin yana nufin baban Kasim. To amma shi lokacin da aka haife shi an raɗa masa suna, kuma wannan sunan shine ya same shi a Muhammad. Yana da ɗa Kasim ake ce masa Abul Kasim, amma ainihin sunansa shine Muhammad. Barka da yamma Mr. Deedat, barkanku masu sauraro. Malam Deedat, tambaya na farko ni ne zan amsa da kaina. Ka ce idan za a iya ƙaryata magananka a ƙaryata, ina so in yi hakan yanzu. A farkon John na 2 ana cewa waye Eliya? Shi ne wanda ya ƙi yadda cewa Jesus Ubangiji ne, irin wainan mutanen maƙiya Jesus ne. Ya ƙi amincewa da Uba da kuma Ɗa. Ina ga wannan shine amsan tambaya na ɗaya. Tambaya na biyu da nake so na yi maka. Bible ya ce a Peter na 2 aya na 22 ya faɗa a bayyane cewa Jesus Christ bai taɓa aikata wani zunubi ba. Kai ka sa Ubangijinmu Jesus Christ a layi wanda bai da kyau. A nan an faɗa. Kuma shi Peter mabiyin Jesus ya rubuta bai taɓa yin zunubi ba, ba taɓa jin yaudara daga bakinsa ba ko kaɗan. Yanzu don Allah zan ma tambaya. Ba adalci ba ne ka yi ɓatanci ma wani wanda yake hanyar Allah, ina kuma so in gaya ma kar ka sake yin haka nan gaba. Saboda magana gaskiya kana yin sabo a gurin Ruhi Mai Tsarki wanda aka ba shi amanar littattafai kwana 10 bayan barin Jesus wannan duniya. Bayan da ka faɗi a naku jira har shekara 600 kafin zuwa Annabi Muhammadu, abin da Bible ya faɗi haka Jesus ya faɗi, ku jira a Jerusalem har lokacin da Ruhi Mai Tsarki zai zo. Kaga ba ya ce su jira har shekara 600 ba ne, a kwana 10 shine sai Ruhi Mai Tsarki ya zo wanda ke sa su suke iya tuna komai da komai. Shi kuma Jesus ya bar mu cikin aminci, ya miƙa wuyansa ma Allah ta gurinsu, ya kuma miƙa rayuwan shi saboda ya zama ya cece mu. Na gode. To yanzu a taƙaice ɗan uwana zan ce wai ka yi wasu dogon bayanai. To yanzu kamar yadda ka ce na tsaurara wurin yanko wa'innan ayoyi da na yi. To yanzu ina roƙonka da ka duba ayoyi da surori da na kira. To ni fassara kawai na yi, kaga haka yake a rubuce a cikin littafinku. To in ka kalli bayanai na a matsayin ɓatanci, a Bible Jesus bai kira ku masu kambabawa ba, bai ce kuna zuriyar masu canja aike ba, masu ɓoye wasu aike, ku zuriya ne mugaye masu zinace-zinace. Eh, ya faɗa haka. To duk na maimaita. To ni ma na yi tunanin za ka faɗa yadda ya faɗa daidai a nan a gaban al'umma. Yanzu kana so ka ce na yi canji daga maganar da Bible ya faɗa? Ba haka ba, ai ka san ba abun da muke tattaunawa ba kenan. Ka fita daga dokan tattaunawa. To ya za ka yi da bayanin Bible inda yake cewa ke mata, shin menene zan yi miki? Bayanin wannan gurin Jesus ya ce, Ban taɓa samun irin wannan fiskan ba, amma kuma za a yi yadda kike so. Malam, ka yi haƙuri, baka gama sanin littafinka ba. Na yanko bayani ne daga John Sura na 1, inda aka yi bayani aka ce shi Jesus.
Ka saurare ni
Ka tuna inda aka ce abin shansu ya ƙare? Jesus, barin ƙarasa, da abin shansu ya gaza, sai mahaifiyarsa ta zo ta same shi ta ce masa, ya ɗana, wayannan abin shansu ya gaza, ka taimaka musu. Sai ya ce, ke mata, shin haka aka faɗa a Bible? Eh. Mata? Eh, menene to matsalan hakan? Mahaifiya ka ce me zan zo in miki kuma ka kira ta mata? To dai ka Bible babu wani kalma da an faɗe shi zaka ce ba daidai ba, in dai Bible ne. To yanzu kai misali a yarenku, ka san yaren Hebrew? Ɗan kaɗan. To me ma'anan kalmar mahaifiya a yaren Hebrew? Ummu. To Annabi Isa bai san kalmar ummu ba ne? Me ma'anansa? Mama. To me zai sa ya kira ta mata? Faɗin mata nan ba yana nufin hakan ba. Ba ɓatanci ba, na yanko maka kawai abin da Bible ya faɗi ne ɗan uwa. Bible ya faɗi Jesus shi bai taɓa yin zunubi ba. Wannan baka fahimce shi ba, mu ne musulmai muka ce Jesus ba zai taɓa faɗan haka ba. Haka yake a rubuce a littafin ku kuma ku kun yadda. Ka sani ni fa wannan abu ne da yake rubuce, ko yanzu ka duba yana littafin Bible, ni faɗa kawai nake. To ina so ka gaya mun ta yaya aka yi aka rubuta hakan. Da kuma lokacin da aka gaya masa mahaifiyarsa tana neman sa, ya ce waye ne mahaifiyarsa kuma waye ne ƴan uwansa? Eh, sai lalle na yi ma bayani. Yanzu a ce kai ne mahaifiyarsa, ka ɗauke shi a ciki wata 9. Sai wata ran ɗanka ya ce waye ne mahaifiyana? To ya za ka ji a ranka? Ina tambayanka, ya za ka ji a ranka? Na ji tambayanka, in ba amsa. Ai yakan ce wannan mahaifiyana ne, wannan ƴan uwana ne. Wayannan suna bin umarnin mahaifina, kuma mahaifiyar shi tana bin umarnin Ubangiji sosai. Lokacin da ta samu cikin Ruhi Mai Tsarki, sai ta ce abin da an nufa zai faru. Jesus Christ ma haka yake faɗi. To ai kaga Jesus Christ yana daraja mahaifiyan shi. Haka kuma da duk sauran mutanen da suka yarda da shi da gaske, suna kuma aiki da Jesus Christ kuma suna bin dokar Allah. To na ji ka, tambaya na gaba.